Muna kira ga gwamnatin tarayya ta ayyana dokar ta ɓaci kan lantarki, in ji ƙungiyar Tuntuɓa ta Arewacin Najeriya. Za mu janye yajin aiki ne kawai idan an biya mu kuɗaɗenmu, in ji ƙungiyar Sasanu. Shugaba Biden ya tattauna da Tinubu kan buƙatar sakin ma'aikacin Binance. 'Yan sanda a Kano sun kama kasurgumin ɗan daba Gundura. Aƙalla mutum miliyan 25 suke fama da yunwa a Sudan. Tankokin yaƙin Isra'ila na ci gaba da dannawa kudancin Lebanon. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na labarun Kaftan TV. Sunana Aliyu Muhammad, yanzu kuma ga cikakkun labarun. Shugaban rukunin kamfanonin Dangote, Aliko Dangote, ya ce za a daina samun dogayen layuka a gidajen mai muddin dillalan mai suka fara sayan mai a matatarsa. Hamshakin attajirin na Afirka ya kuma buƙaci babban kamfanin man fetur na Najeriya NNPC da kuma 'yan kasuwa a faɗin ƙasar da su daina shigo da mai daga waje. Ya ce matatarsa ita ce mafita ga batun dogayen layuka da ake samu a gidajen mai da ke faɗin ƙasar. Kiyasin da na yi ya nuna cewa fetur da za mu iya sha a kulle yaumin zai kai lita miliyan 30 zuwa 32. Za mu iya fara bayar da wannan ko a mako mai zuwa, ba wani abin damuwa ba ne saboda muna da lita miliyan 500, wato lita miliyan 500 a tankokinmu yanzu haka. Don haka ko ba a shigo da mai cikin ƙasa ba, za a iya amfani da man mu a faɗin ƙasar har na tsawon kwanaki 12, in ji Dangote. Hakan na zuwa ne ƙasa da wata ɗaya bayan da gwamnatin tarayya ta fara aiwatar da tsarin sayar da ɗanyen man fetur a naira ga Dangote maimakon kuɗin dala. Gwamnatin tarayya ta ce matakin zai daidaita farashin man fetur a ƙasar da kuma ƙarfafa kuɗin naira ta hanyar rage buƙatar amfani da dala wajen hada-hadar ɗanyen man fetur. A nan kuma ƙungiyar tuntuɓar juna ta dattawan arewacin Najeriya ACF ta yi kira ga gwamnatin tarayya da ta ayyana dokar ta ɓaci kan ɓangaren wutar lantarki a daidai lokacin da yankin arewacin ƙasar ke ci gaba da kasancewa cikin duhu sakamakon rashin wuta. Wata sanarwar da jami'in hulɗa da jama'a na ƙasa na ƙungiyar, Tukur Muhammad Baba, ya fitar ta yi zargin cewa da gangan gwamnatin ta bazantar da wato harkar lantarki a yankin domin ƙara jefa harkokin kasuwanci cikin matsi. ACF ta bayyana mamakin cewa me yasa Arewa, wadda ke samar da wutar lantarki mai yawa a ƙasar, cikin mako ɗaya da ya gabata sassan jihohin arewacin Najeriya da dama na fuskantar matsalar rashin wutar lantarki, abin da wato ya janyo harkokin kasuwanci da na yau da kullum suka kusa durƙushewa, ga kuma ƙaruwar ɓacin rai tsakanin al'umma, in ji ƙungiyar. Gwamnatin jihar Kano da ke arewacin Najeriya ta ce ta daddale naira 71,000 a matsayin albashi mafi kankantar da za ta biya wato ga ma'aikatanta. Gwamna Abba Kabir Yusuf ne ya bayyana hakan a fadar gwamnatin jihar ranar Talata bayan ganawa da wakilan ƙungiyar kwadago. Wata sanarwa da ya wallafa a shafin na X ta ce ƙarin zai fara aiki ne daga ranar 1 ga watan Nuwamban shekarar 2024 da muke ciki. Kano ta zama ɗaya daga cikin jihohin da suka amince da biyan sama da abin da gwamnatin tarayya ta amince na naira 70,000 tun a watan Yuli. Jihohin Legas da Rivers ne kan gaba bayan sun amince da naira 85,000, sai kuma Neja da ta ce za ta biya naira 80,000.
Shugaban ƙungiyar wato manyan ma'aikatan jami'o'in Najeriya, Muhammad Ibrahim, ya ce ƙungiyar za ta janye yajin aikin da ta tsunduma ne kawai idan an biya mambobinta albashin da suke bi bashi. Ibrahim ya bayyana hakan ne a wata tattaunawa da manema labarai a Najeriya. Ƙungiyar ta Sasanu ta shiga yajin aikin sai baba ta gani ne daga ranar Lahadi da daddare saboda rashin biyan mambobinta albashinsu na wata 4. Shugaban ƙungiyar ya ce albashin nasu ya makale ne a ma'aikatar kuɗi, kuma sai an biya su kafin su koma aiki. Muhammad Ibrahim ya ce a yanzu sun samu tabbacin ganawa da ministoci huɗu kan batun da wasu matsaloli, inda za su gana da su cikin makon nan. Rundunar sojin saman Najeriya ta ce jiragen samanta sun kashe mayaƙan Boko Haram da dama a ranar 25 ga watan Oktoba a arin wato a harin Bula Marwa a Borno. Daraktan hulɗa da jama'a na rundunar Iya Komdoro Olusola Akinboyewa shine ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar. Akinboyewa ya ce sun gano Bula Marwa ne garin da Boko Haram suke taruwa, inda suka gano babura suna ta zirga-zirga, haka ya sa aka aika jiragen sama yankin. Da isar jiragen sai hoton da wato jiragen ya ɗauko ya tabbatar da taron 'yan Boko Haram wato a saman babura 12, inda aka bibiyi baburan zuwa wani wuri da akwai ƙarin 'yan ta'addan da suke jiran zuwansu. Wannan ya sa jiragen suka yi wato barin wuta a yankin, sannan daga baya jirgin ya hango 'yan ta'addan suna sake dawowa yankin domin kwashe waɗanda suka raunata. Kamfanin rarraba wutar lantarki na Najeriya ya bayyana cewa aikin gyara layin samar da lantarki na Afir Ugaji ya ɗauki tsawon lokaci ba a kammala ba. Wato ya ɗauki tsawon lokaci ba a kammala ba ne saboda matsalar tsaro a yankin. Da yake magana a wani taron manema labarai a yau Talata, manajan daraktan kamfanin Injiniya Abdulaziz Sule ya ce injiniyoyin da ke gyaran suna aiki ne bisa kulawar jami'an tsaro wato sojoji, kuma da zarar ƙarfe 6 na yamma ya yi dole ne su bar wajen su je wajen da babu matsalar tsaro su kwana, sannan da safe su koma bakin aiki. Amma duk da haka ya ce za a kammala aikin a cikin kwana 2 ko 3 a hanyar wadda take da wani layin na samar da lantarki ga Kano da sauran manyan birane a arewacin Najeriya. Shugaban ya kuma ce shi ma layin na biyu wanda aka lalata wajen turakuna 5 nasa zai dawo bakin aiki akalla zuwa ranar Lahadi, cikin kwana 5 kenan. Injiniya Sule ya kara da cewa da zarar an kammala gyaran layukan biyu, za a iya aikawa da wutar lantarkin da akalla ta kai yawan megawatt 500 zuwa 600 ga yankin arewacin Najeriya. Shugaban jam'iyyar NNPP a jihar Neja, Alhaji Ɗanladi Umar Abdulhamid, ya bayyana dalilan da ya sa aka kori wasu tsoffin shugabannin jam'iyyar. Wakilin a jihar Neja, Abubakar Umar Galma, na ɗauke da cikakken rahoton.
Ɗaya daga cikin uban jam'iyyar NNPP ta jihar Neja, Tambarin Kagara, Alhaji Ɗanladi Umar Abdulhamid, ya bayyana cewa lalurori da dama da wasu hujjoji ya kasance dole a watsar da shugabannin da suka jam'iyyar a baya, dubi da irin rashin gaskiya da rashin amana da wasu shugabannin suka nuna a yayin gudanar da zaɓen share fage da kuma zaɓen ƙasa baki ɗaya.
Mun lura jam'iyyar NNPP tana da shugabanni. To shugabanni da muka sa a gaba a jihohi da kuma na ƙasa, sai muka lura cewa a gaskiya yawancinsu maciya amana ne, kuma ba 'yan amana ba ne, kuma mutane ne wanda su kansu suke so ba raya jama'iyyar ba. To ganin haka, a lokacin da aka zo zaɓe, yawancinsu sun anshi kuɗaɗe da gwamnati, yawancinsu sun haɗa ƙafa da wata jama'iyya domin su cutar da jama'iyyarmu na NNPP. Ganin haka shi yasa aka naɗa kwamiti na musamman a Abuja, can helkwata na jama'iyyar NNPP, don a bincike su. To ganin za a kama su da laifi shine suka ware suka ce su sun yi ɓangare. Wannan ba gaskiya ba ne. Wannan ɓangaranci da suka yi a gaskiya sun taka doka ma na demokradiyyar Najeriya. Inda wata ƙasa ne za a kama su ne a hukunta su.
Ladi Umar Abdulhamid ya ƙara janyo hankalin al'umma da riƙa sanin shugabannin jam'iyya kama da na ƙasa Da na jihohi, musamman na jihar Neja, Malam Awwal Goma.
Ana cece ku ce akan shugabanci. Shugabancinmu a yau, jam'iyyar NNPP, uban jam'iyya shine Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma shine ya farfado da wannan jam'iyya, domin a lokacin da ya shiga wannan jam'iyya ta riga ta suma, tana shure-shure, tana magagin mutuwa, ya farfado da ita. Yau ya yi abin alheri, ana so a maimai da sharri. To a gaskiya, mai gaskiya yana tare da Allah. Wannan kenan. Na biyu, shugaba wanda ake kira chairman na ƙasa baki ɗaya shine Dr. Ahmed Ajuji. Shugaba na jihar Niger shine Honorable Muhammadu Awal Goma. Shugaba na jihar Kano shine Dr. Dungurawa. Sannan kuma uban jam'iyya a jihar Niger shine Honorable Dr. Ɗanladi Umar Abdulhamid. Duk wasu da suka zo suka ce su ne shugabanni, wannan ba gaskiya ba ne. Ya kamata su ji tsoron Allah. Kuma muna kira ga jama'a, kada jama'a su raja'a a kansu domin su ɓata lokacinsu. Maƙaryata ne, kuɗi suka zo nema. Mu ko ba kasuwanci muka zo ba, mun zo neman ma ɗan adam 'yancinsa ne.
Tambarin Kagara ya ci gaba da kira ga ilahirin al'umma, musamman shugabannin arewacin ƙasar nan, da su yunkura su je Kano domin koyo tsari na mulki da shugabanci.
Gaskiya abin da muka hanga shine a yau ba gobe ba, jihar Kano ta zama jiha wadda take zakara ce gwajin dafi. Cikin gwamnoni kuma kowa ya ce kule za mu ce mai cas. Abinda mai girma gwamnan jihar Kano ke yi, Injiniya Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, ya fita da kowane gwamna a Najeriya. Shi mutum ne wanda ya san ciwon kansa, ya kuma san inda yake mutane ciwo, kuma mutum ne wanda bai da gudanar da abin da yake so sai abin da jama'ansa ke so. Kuma yana ɗaya daga cikin gwamna da bai yarda da almubazzaranci ba, bai yarda da cuta ba, bai kuma yarda da satan kuɗin gwamnati ba. Za ka ga ko dare ko rana yana tashi, yana bi, yana duba ayyukan da ya ce a yi. A yau a Najeriya baki ɗaya babu jihar da ta ƙalubalanci jahilci irin Kano. A yanzu magana da ke ga maka, kowane makaranta da ka sani jihar Kano, ko firamare ne ko na gaba da firamare, ka je ka tara ana aiki haikan. Ana so a farfado da ilimi, domin ilimi shine gishirin zaman duniya, shine ginshiki na rayuwa, kuma shine zai fidda mu cikin karni da muke ciki na miyagun shugabanni.
Tambarin Kagara ya ƙara janyo hankalin al'umma da su kasance nagari a duk inda suka tsinci kawunansu, kuma su riƙa nuna kishin kai.
Kasan jahilci, in ba mutum ya nemi ilimin abu ba, ba zai gane ba. Bai yiwuwa a ce kana shugaba kuma baka da wanda yake maka shawara, ko yake baka shawara, ko yake ɗora ka kan layi, ko kuma kana biyayya ga wani. Ai Hausawa sun ce bin na gaba bin Allah, kuma idan ka bi kai ma a bi ka. Injiniya Abba Kabir Yusufu ɗa ne, kuma ɗan halal ne, kuma ɗan riƙon amana ne. Saboda haka ana muzuru ana shaho. Hausawa sun ce zakaran da Allah zai nufa da cara sai ya yi. Ba irin ƙalubalen da bamu samu ba daga gwamnatin tarayya akan haɗa hasumi, a haɗa tashin hankali a jihar Kano. Amma in ka san wata baka san wata ba. Kirarin wa Kano tumbin giwa ne ha, ko da mai ka zo an hika. Duk wannan ikirari da suke so su yi a bata tafiyar jihar Kano ba za ta yi ba. A yi haƙuri, Allah ya ba Abba, kuma Allah ya ɗora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso inda yake. Saboda haka a yi haƙuri kawai a ci gajiyan siyasa, a samu romo na demokradiyya domin a gudu tare a tsira tare.
Tambarin Kagara ya yaba ma ubar jam'iyya na ƙasa, tsohon sanata Alhaji Rabi'u Musa Kwankwaso. Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Umar Galma, labaran Kaftan TV daga Minna.
Kwamandan hukumar kiyaye haɗura ta tarayya reshen jihar Gombe, Mr. Samson Kaura, ya ce hukumar za ta ci gaba da ruɓanya ƙoƙari wurin ilmantar da mutane muhimmancin dokokin tuƙi a matsayin mafi kyawun mataki na magance matsalolin hatsari. Ga dai rahoton wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami.
Mr. Samson Kaura da yake magana da manema labaru ya ce ilmantar da jama'a da hukuma za ta ci gaba da ƙara ƙaimi a kai yana da matuƙar alfanu wurin ganin an rage yawan faruwar hatsura.
Domin akwai buƙatar a ilmantar da al'umma su fahimci muhimmancin kiyaye faruwar hatsara da bin dokokin tuƙi domin kawo sauƙin faruwar hatsura a Najeriya da ke asarar rayuka da dukiyoyin jama'a ba gaira ba dalili.
Muna da abubuwa da yawa, musamman a kowace rana muna da program da muke zuwa a aira ko gidajen rediyo ko masalatai ko coci ko tasoshin mota. Kowace safiya kafin patrol su fita, sai sun shiga wannan tashar motoci domin su faɗakar da direbobi da kuma fasinjoji game da bin dokokin. Wanda suka kawo yawan hatsari a nan jihar Gombe, a ganin abu da la'akari shi shine overload, wanda kuma shine gaskiya a muke ƙoƙarin domin mu dakalar da shi wannan na overload. Da ga mutane har a bayan boot na mota an ɗibe su, in ka taɓo su su ce maka gari da zafi. Da gari da zafi abu ne wanda ake cewa ka duba cost benefit analysis, ka duba ka ga hatsari da kuma Felix na mota.
Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya tattauna da shugaban Amurka Joe Biden. Tattaunawar da aka yi ta ta'allaka ne akan wani ma'aikacin Binance mai suna Tigran Gambaryan da aka kama da laifin halasta kuɗin haram. Wata sanarwar da fadar White House ta fitar ta ce shugabannin ƙasashen biyu sun kuma tattauna kan ƙarfafa hukumomin tsaro da kuma buƙatar sakin ɗaya daga cikin ma'aikacin kamfanin hada-hadar kuɗin crypto. Shugaba Tinubu ya kuma gode wa Amurka bisa haɗin gwiwa a fannoni daban-daban, musamman ma tsaro a Afirka da kuma Afirka ta Yamma baki ɗaya, in ji sanarwar. Shugaba Biden ya tabbatar da wato ya tabbatar wa Tinubu cewa haɗin gwiwar ƙasashen za ta ci gaba da wanzuwa saboda makomar duniya ta dogara kan Afirka, don haka tana da muhimmanci. Sun kuma tattauna kan buƙatar baiwa Afirka kujerar dindindin a kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya. Biden ya kuma yi amfani da damar wajen jajanta wa Najeriya kan afkuwar ibtila'in ambaliya da ya faru a Maiduguri, babban birnin jihar Borno. Wani malami a sashen tarihi na jami'ar jihar Gombe, Farfesa Isaac Edibe, ya ce taron bita da aka shirya wa Special Marshals a Gombe da kuma bullo da fasahar zamani wurin kiyaye faruwan hatsarin ababen hawa farar dabara ce da za ta taimaka wurin rage faruwan hatsurra. Ga dai rahoton wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami.
Farfesa Isaac Adebiya zan tashi da manema labaru jin kaɗan bayan ya gabatar da ƙasidar shi mai taken fasahar zamani wurin rage faruwar hatsura a yayin wani taron bita da aka shirya ma jami'ai na musamman da ke kiyaye faruwar hatsura da ake cewa Special Marshal a turance na hukumar kiyaye faruwar hatsura ta ƙasa. Ya ce fasahar zamani ya kawo sauye-sauye a fannonin rayuwa daban-daban, musamman ma wurin rage faruwar hatsura.
So wannan conference yadda za a samu a gaya masu sabbin marshals hanyoyi wanda za daga rage hasari bisa ga technological development wanda ake da shi. So musamman abin da ya sa muka zo ke.
Farfesa Isaac Edebe ya kuma ƙara da cewa
Shell ai musamman za su collaborate da Federal Road Safety Corps. They are there like partners. Ba wai abin da marshal suke yi daban da abin da Road Safety suke yi daban ba. Kawai aikin shine a rage hasari a kan hanya, kuma mutane su yi hankali yadda suke tuƙi, suna amfani da su ma suna da su motoci.
Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
An dawo da harkokin karatu a jami'ar jihar Gombe bayan janye yajin aiki da ƙungiyar malaman jami'ar take yi. Ga dai rahoton wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami.
Idan dai za a iya tunawa, a makon jiya ne ƙungiyar malaman jami'a na jihar ta Gombe ta dakatar da yajin aiki da ta tsunduma a tun watan Satumbar wannan shekara. Hakan ya sa mukaddashin mataimakin shugaban jami'a ta jihar Gombe, wato acting vice chancellor a turance, Farfesa Sani Ahmed Yauta, ya sanar da cewa an dawo ci gaba da harkokin karatu a jami'a, inda yake jawabi ga manema labaru a ɗakin taro na Senate Chamber a turance na wannan jami'a, inda ya ba ma gwamnatin jihar Gombe saboda biyan bukatu ta na malaman na jami'a da sauran kungiyoyi na jami'ar da ya sa suka dakatar da yajin aikin da ya ba da damar ci gaba da harkokin karatu.
Kuma yau a Senate na university ta zauna kuma ta ba da Approval akan cewa yara su dawo daga yau 28 ga watan 10 2024. Za ku iya tunawa akan cewa gwamnatin jihar Gombe ƙarƙashin jagorancin Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya ta ba wa jami'ar jihar Gombe miliyan 250 a 2021, a shekaru na 2021, saboda su biya wayansu allowance na malamai wanda ya kama daga 2012, 2015 da kuma 2016. Wannan allowance din an bayar kuma an biya. Sannan kuma gwamnati ta sake bawa ita jami'ar mallakan jihar Gombe kudade wanda suka kama miliyan 551 saboda ta fara aiki a tsangayan karatu na Dukku, wanda muke ce mata Gombe State University Dukku Campus. Kuma muna gaya wa al'umma akan cewa wannan campus na Dukku, insha Allahu nan ba da daɗewa ba, muna tunanin nan zuwa November, December za a fara karatu a nan tsangayar da take da Dukku.
Farfesa Sani Ahmad Yauta ya kuma ƙara da cewa
wannan gwamnati ta yi bayan wannan hoɓɓasa ne da gwamnati ta yi, ta sake ba da sati ɗaya da ya wuce, ta ba da kuɗi na kimanin naira miliyan 532 saboda a biya allowance na malamai da wanda ba malamai ba. Kuma wannan kuɗin an bayar, an yi approving, an turo mana university, kuma mu ma mun mika shi ga malamanmu da kuma ma'aikatanmu da suke aiki a university. Sannan kuma kun sani cewa gwamnati ta sake ƙara mana dama tana ba mu miliyan 200 a kowane wata. Yanzu mun yi complain, sannan ta ƙara mana miliyan 50 a kai a kan wannan kuɗin da ake bin mu. So wannan kuɗin kuma an ƙara shi ne saboda ana tunanin zai iya biyan 25-35 consequential adjustment na albashi.
Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Rundunar 'yan sanda a jihar Kano ta ce ta kama wani kasurgumin ɗan daba da ake nema ruwa a jallo mai suna Inuwa Zakari, wanda aka fi sani da Gundura. Wata sanarwa da mai magana da yawun 'yan sandan jihar SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya fitar, ya ce an kuma samu nasarar kama wasu ɓata gari 14 waɗanda ake zargi da aikata laifuka daban-daban a samamen da suka yi ranakun 25 da 27 ga watan Oktoba. Kiyawa ya ce ɗan dabar ya addabi al'ummar ƙwaryar birnin Kano saboda a irin laifuka da yake aikatawa, ya kuma kasance wanda ya haɗa baki da wasu wajen kai hari kan kwamandan 'yan bijilanti har suka raunata shi ta hanyar cire masa hannu da kuma lalata motar 'yan sanda a wani lamari na daban, in ji Kiyawa. Kakakin 'yan sandan ya ce ana ci gaba da gudanar da binciken kan wanda ake zargin a sashen binciken manyan laifuka na rundunar, wato na rundunar 'yan sanda, inda daga bisani za a tura su zuwa kotu domin su fuskanci hukunci. Ya ce rundunar ba za ta lamunci ayyukan 'yan daba ba da kuma aikata sauran laifuka a jihar. A ƙoƙarin tabbatar da ganin an fara harkokin karatu a tsangayar kimiyyar muhalli na jami'ar jihar Gombe da ke Dukku, wata tawaga da wato da ke Dukku, wata tawaga ta mahukunta jami'ar ta ziyarci tsangayar ta Dukku don ganin abubuwa da idonta dama inda ake buƙatar ingantawa. Ga dai rahoton wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami.
Da yake magana da manema labaru yayin ziyarar a tsangayar jami'ar jihar ta Gombe a Dukku, Farfesa Sani Ahmad Yauta, mukaddashin mataimakin shugaban jami'ar, ya ce ziyarar wani ɓangare ne na shirye-shirye da mahukunta jami'ar suke yi na tabbatar da ganin an fara karatu a tsangayar a watan Disambar wannan shekara, kuma ziyarar za ta ba su damar ganin abubuwa da za a inganta su.
Shi Faculty of Environmental Sciences faculty ne wanda
Zai yi housing programs guda huɗu. Za mu samu BSc Architecture, BSc Building Technology, BSc Quantity Survey da kuma BSc Estate Management. Wayannan program guda huɗu da girma su ne za mu fara ƙaddamarwa a wannan kwaleji.
Alhaji Muhammad Cici Magadan, kwamishinan ilimi mai zurfi na jihar Gombe, ya kasance a tsangayar yayin wannan ziyara, ga kuma tsokacinsa kan tsangayar.
A ɗabbaka wannan makaranta din ba tare da jimawa ba a fara karatu. So, insha Allah, kamar yadda kuka mu a yanzu, mun zo ne mu kawo ziyara wa shi sarki, mu masa gaisuwan ban girma kamun a isa wannan site din a je a duba.
Alhaji Abdulkadir Haruna Rashid, mai martaba sarkin Dukku, da Alhaji Adamu Muhammad Waziri, shugaban karamar hukumar Dukku, dukkanin sun bayyana farin cikin su gwamnatin jihar Gombe saboda samar da tsangayar a garin Dukku, lamarin da suka ce zai ƙara ƙarfafa gwiwar al'umma su mazauna yankunan karkara su ƙara jajircewa a gwagwarmayar fitar ilimi.
Muna gode muku da ɗaukan lokaci musamman ku zo nan don ku mana gaisuwa ta musamman, sannan kuma mu je har da komowa mu ga duk abubuwan da suke gudana cikin wannan makaranta. Kuma gashi daɗin daɗi an mana albishir cewa insha Allahu shekarar nan ba za ta wuce ba ba a fara processes na karatu a wannan makaranta.
Babu da mu gode Allah madaukakin sarki, sannan mu gode mu girma gwamna da ya ga cancantar wannan college din ya mai da ita Gombe State University campus. Kuma muna masa godiya ƙwarai da gaske.
Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
A nan kuma gwamnonin jihohin arewacin Najeriya sun ce sun ɗauki matakan bai ɗaya na magance matsalolin da suka addabi yankin. Gwamnonin sun ce sun cimma matsaya a taron da suka gudanar a Kaduna kan yadda za a su tunkari matsalolin tsaro da tattalin arziki da suka addabi yankin da matsalar lantarki da ake fuskanta da kuma ɗaukar matakan magance su. Gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni ya ce suna da wato suna ɗaukar matakan gaggawa na magance matsalolin da suka addabi arewa da suka hada da matsalar wutar lantarki da kuma matsalar tsaro da ta addabi yankin. Mai Mala Buni ya ce suna aiki da ƙwararru domin magance matsalar wutar lantarki da ta addabi yankin. Akwai maganar amfani da hasken rana da wasu dabaru da za a iya amfani da su. Gwamnan ya ce ba za su sauke wa gwamnatin tarayya nauyi da ke kanta ba saboda akwai haƙoƙin arewa a kanta. Dole mu haɗa duka wato dole mu haɗa duka wato dole mu haɗa wato dole mu haɗu duka domin mu inganta wutar lantarki. Mai Mala Buni ya musanta a zargi da wasu ke yi na cewa babu haɗin kai tsakanin gwamnonin arewacin Najeriya. Akwai haɗin kai, sai dai kawai maganar da muka yi ita ce ta yin abu dai wato ta yin abu bai ɗaya tunda matsalolin duk iri ɗaya ne. A jihar Kano har yanzu tsugune bata ƙare ba duk da kammala zaɓen ƙananan hukumomi tare da rantsar da sabbin shugabanni saboda rikicin shari'a. Hukumar zaɓen Kano ta ce jam'iyyar NNPP ce ta lashe duk shugabannin ƙananan hukumomi 44 da kansiloli 484. To sai dai har yanzu ba a rantsar da shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso ba. Ɗaya daga cikin 'yan takarar kujerar ne ya garzaya babbar kotun jihar saboda sauya sunansa da wani abin da ya sa kotu ta wato yi hukuncin da ake ganin shine ya hana rantsar da sabon shugaban. Ana gobe zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi a Kano, wato ranar 25 ga watan nan na Oktoba ne wata babbar kotun jiha ta yi hukunci bayan Ali Musa Dan Maliki na jam'iyyar NNPP ya kai karar jam'iyyar da kuma hukumar zaɓen jihar gaban babbar kotun jihar saboda sauya sunansa da Abdullahi Gali Shitu a matsayin wanda zai yi takarar. Kuma bayan kotu ta saurari kowane ɓangare ne sai ta yi hukuncin da ya warware duk wani sauyi da aka yi tare da tabbatar da shi Ali Musa Dan Maliki a matsayin ɗan takara. To yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin labarun ƙasashen waje.
Cewa shugabar shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa za a iya fuskantar mummunan yanayi na jin kai a Sudan idan har ɓangarorin da ke yaƙi da juna ba su tsagaita wuta ba. Cindy McCain ta shaidawa manema labarai cewa miliyoyin al'umma ka iya mutuwa saboda yunwa. Cindy ta ce yanzu haka mutane sama da miliyan 25 ke fuskantar ƙarancin abinci a Sudan ɗin. Ta kuma roƙi hukumomi da su ba da damar shige da fice kan iyakokin ƙasar, inda ta nuna damuwa kan yiwuwar toshe iyakokin ƙasar a wata mai kamawa. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce sabuwar dokar Isra'ila da ta hana hukumar kula da Falastinawa 'yan gudun hijira gudanar da ayyukanta a Gaza ta za ta yi mummunar illa ga Falastinawa. Cikin wata wasiƙa da ya aiki wa Firaminista Benjamin Netanyahu, Guterres ya ce dokar ta janyo tashin batutuwa a ɓangaren dokokin ƙasa da ƙasa. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce hukumar na taka muhimmiyar rawa a Gaza. Tun da farko shugaban hukumar a Gaza ya shaidawa manema labarai cewa zai yi wuya su ci gaba da aiki a can muddin Isra'ila ta tabbatar da haramcin da ta yi wa hukumar na dakatar da ayyukanta. Ya ce suna da makarantu 300 a Gaza, sannan kusan 100 daga cikinsu a yanzu duk sun koma mafaka. Muna da dubban mutane da ke samun mafaka a waɗannan wurare a ƙarƙashin tutar MDD, wato Majalisar Ɗinkin Duniya. To idan har aka ɗauke tutar da ke kare waɗannan gine-gine, ko shakka babu wani batun kariya, wato ko shakka babu wani batun kariya, in ji shi. Kamfanin dillancin labaran ƙasar Lebanon ya rawaito cewa tankokin yaƙin Isra'ila sun danna zuwa wajen wato ƙauyen Kiyam. Hakan ya nuna yadda Isra'ila ke ƙara matsawa zuwa kudancin Lebanon tun bayan ƙaddamar da farmaki ta ƙasa a watan da ya gabata, a cewar NNA. Tankoki da dama mallakin Isra'ila sun shiga Kiyam da ke gabashin ƙasar. Isra'ila bata ce uffan kan haka ba zuwa yanzu. Hezbollah ta ce ta farwa dakarun Isra'ila da ke kudu da kuma kudu maso yamma, wato da kudu maso yammacin Kiyam, ta hanyar harba musu rokoki da kuma makaman atilari. Ta yi iƙirarin cewa har yanzu sojojin Isra'ila ba su karɓi iko da wani ƙauyen ba a Lebanon. Ma'aikatar tsaron Rasha ta ce dakarunta sun ƙwace garin Selydove da ke gabashin Ukraine. Rundunar sojin Ukraine bata ce komai ba akan ikirarin, tana cewa a baya-bayan nan sojojinta na mayarwa da Rasha martani a hare-haren da take kaiwa a ciki da wajen garin. Selydove gari ne da ake haƙar kwai, wato gari ne da ake haƙar gwal, kuma yana da nisan kilomita 17 daga kudu maso gabashin garin wato Pokrovsk, inda Rasha ta mayar da hankali wajen kai hare-hare a baya-bayan nan. Rasha ta ƙwace yankuna masu muhimmanci a cikin 'yan watannin nan saboda fin ƙarfin Ukraine da ta yi a yawan sojoji. Ma'aikatar lafiya da Hamas ke gudanarwa a Gaza ta ce wani hari ta sama da Isra'ila ta kai arewacin garin Beit Lahiya ya kashe Falastinawa aƙalla 93. Ma'aikatar ta ce har kawo yanzu ba a kai ga gano wasu mutum 40 ba waɗanda suka makale a ƙarƙashin ɓaraguzan wani dogon gini da ya rushe. Hotunan wajen da aka ɗauka sun nuna yadda aka naɗe gawarwakin mutane da bargo wajen wani gini mai hawa huɗu da harin ya rusa. Rahotanni sun ce waɗanda harin ya rutsa da su sun haɗa da mutanen da yaƙi ya raba da mahallansu, ciki har da mata, wato har da mata da yara. Sabon lugudan wutar da Isra'ila ke yi a arewacin Gaza ya kashe ɗaruruwan mutane, abin da ya ƙara jan hankalin ƙasashen duniya wajen gargaɗin Isra'ila akan ta yi duk abin da ya kamata wajen wato kare fararen hula a hare-harenta. Wani binciken Majalisar Ɗinkin Duniya ya gano cewa fyaɗe ya yawaita a yankin da ake wato a yankin da ake yi a Sudan, inda ake zargin dakarun ƙungiyar RSF da aikatawa. Binciken ya gano cewa dakarun RSF na garkuwa da mata da yara akalla waɗanda shekarunsu suka fara daga 8, inda suke mayar da su kwarkwara.
An gano yadda ake yi wa maza da mata fyaɗe sosai a cikin binciken. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce dukkan ɓangarorin biyu na sojojin Sudan da dakarun RSF na amfani da cin zarafi ta hanyar lalata wato wajen tsoratar ta hanyar lalata wajen tsoratar da fararen hular da suke zargi na da alaƙa da maƙiyansu. Daga bisani binciken ya buƙaci a tura dakaru na musamman Sudan ɗin domin kare fararen hula. To yanzu kuma ga Abdulbasit Haruna ɗauke da labaru.
Masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Fagen Wasanni. Shirin Fagen Wasanni, kamar yadda kuka sani har kullum, shiri ne da ke sanar da ku halin da duniyar wasanni ke ciki. Yayin da a cikin shirin muke karanta muku labaran da muka wayi gari da su da mun sanar da ku yadda take kasancewa, musamman daga sassa gasar nan guda biyar da ake buga a yankin nahiyar Turai, wadda ta hada da gasar nan ta English Premier League da ake buga ƙasar Ingila, sai gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, gasar Bundesliga ta ƙasar Jamus, gasar Ligue 1 ta ƙasar Faransa, sai gasar Serie A da ake buga ƙasar Italiya. Yayin da wani lokaci mukan zakuro muku labarai da ma sakamakon wasannin gasar mutanen gida Najeriya, wadda aka fi sani da NPFL, wato Nigeria Professional Football. Yayin da muka ga wasannin da aka buga musamman a makon da ya gabata da kuma wasu da aka buga a jiya ranar wato Talata da ma Litinin da ta gabata, wanda duka wasanni ne wanda suke matuƙar ƙayatar da mutane. Kamar yadda kuka sani, wannan makon dai babu wato kofin nan na zakar nahiyar Turai, wanda za a ci gaba da buga wasu wasanni da suka rage, musamman a makon nan mai zuwa dai akwai wasanni kamar yadda aka saba ranar Juma'a, Asabar da Lahadi. Duka za a ci gaba da buga wasanni. Masu kallon mu, a daidai wannan lokacin za mu fara da labarin da ya zo muna na farko a safiyar yau, wanda labari ne da ya shafi share ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta Manchester United. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta Sporting CP mai suna Ruben Amorim ya amince ya zama mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta Manchester United bayan ƙungiyar ta sallami wato Erik ten Hag a ranar Litinin da ta gabata. Ruben Amorim dai wato ta ranar da aka sallami Erik ten Hag, Manchester United ta fara bibiyarsa domin ya zo ya maye wato madadin Erik ten Hag a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, wanda yanzu dai akwai yiwuwar cewa Ruben Amorim din shine zai iya karɓar horas da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, duk da cewa dai yanzu Van Nistelrooy shine ke riƙon ƙwarya a ƙungiyar, wanda ana tunanin cewa wato komai kan iya faruwa a tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United da shi kansa Ruben Amorim a kan wato yarjejeniyar da suke so su rabtuka hannu tsakanin su da mai horaswa yanzu, wanda kuma za mu ci gaba da bibiyar labarin domin sanar da ku wato makomar shi kansa Ruben Amorim idan ya amince da kasancewa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, to in kuma zai ci gaba da kasancewa da kungiyarsa ta Sporting CP ne. Duka za mu ci gaba da sanar da ku yadda take kasancewa. A nan kuwa wato kamar yadda kuka ji, wato Arsenal na ƙara ƙaimi wato a zawarcin dan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta Brentford, dan asalin ƙasar Kamaru mai shekara 25 mai suna Bryan Mbeumo. Wato Mbeumo dai wato dan gaba ne na ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta Brentford mai matuƙar ƙoƙari da hazaka, wanda Arsenal tuni ta fara zawarcin sa, wanda ake ganin cewa za ta iya ɗaukar sa daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford domin kawo Bryan Mbeumo ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, wanda yanzu dai Arsenal na ƙara ƙaimi domin ganin cewa ta mallaki wannan dan wasa, wanda kuma tuni ta fara tuntuɓa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford akan Bryan Mbeumo don ganin cewa wato yana ɗaya daga cikin 'yan wasan da take buƙata, musamman a idan aka yi maganan nan ba tara Arsenal ba ta da shi yanzu wanda yake sa mata ƙwallo a zare. Hakan yasa take tunanin cewa za ta iya kawo Bryan Mbeumo domin wato ya rufe wannan gibin da take fama da shi a ƙungiyar ƙwallon kafan. Za mu ci gaba da bibiyar labarin domin sanin makomar wato Bryan Mbeumo da daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon ƙafan nan ta Liverpool a nan ɓangaren na shirin gabatar da tayin ɗan wasan wato Nottingham Forest da kuma wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brazil mai shekara 25, amma alamu na nuna cewa za ta iya takara da Chelsea idan har tana son ɗaukar ɗan wasan bayan. A kamar yadda kuka sani, ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Liverpool tana ci gaba da ƙara ƙaimi wajen ƙara ƙarfafa ƙungiyar tata da sababbin 'yan wasa, wanda haka ya sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta fara bibiyar ɗan wasan na asalin ƙasar Brazil mai shekara 22 wanda ke taka leda ƙungiyar ƙwallon ƙafa nan ta Nottingham Forest. Sai dai wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ita ma ta kutso, inda take gogayya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a daidai wannan lokaci. Za mu sa ido mu gani tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, wace ƙungiya ce za ta samu nasarar ɗaukar ɗan wasan na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Brazil idan har Nottingham Forest ta amince da tana so ta sai da wannan ɗan wasa. Za mu ci gaba da bibiyar labarin domin sanar da ku inda aka kwana.
A nan ɓangaren kuwa, mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta Brentford mai suna Thomas Frank wato na cikin waɗanda Manchester United ke fatan su maye gurbin Erik ten Hag, kasanto cewa wato ƙungiyar ta United ta bazama ne tana neman wato ingantaccen mai horaswa domin toshe barakar da ta yi ta fama da ita a lokacin da Ten Hag ke horas da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Hakan yasa ake gan cewa ta tuntuɓi wato Thomas Frank, mai horas da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford a daidai wannan lokaci, wanda ana ganin cewa shi ma yana ɗaya daga cikin jerin masu horaswa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta United take ganin cewa za su iya maye madadin wato Erik ten Hag a ƙungiyar ƙwallon kafan. Idan muka duba labarin da zo mana na gaba kuwa, wataƙila wato dan wasan gaba na Sweden mai suna Alexander Isak mai shekara wato 25 zai raba gari da Newcastle a kakar wasa ta baɗi. Wato Alexander Isak dai tuni kungiyoyi da dama sun fara kawo matashin dan wasan wato hari na ganin cewa suna buƙatar sa, wanda hakan ya sa aka fara tunanin cewa zai iya raba gari da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle a shekara mai zuwa kenan, wanda ake ganin cewa kungiyoyi da dama har irin su Arsenal da kungiyoyi da dama irin su PSG duka sun nuna kwaɗayin su na ɗaukar ɗan wasan na asalin ƙasar Sweden, wanda za mu sa ido mu ga yadda ta kasance zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana, mu ga wace ƙungiya ce Isak zai so ya koma idan har ya raba gari da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United. Wannan labari kenan da ya shafi Alexander Isak na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle. A nan ɓangaren har ila yau, Liverpool da Benfica da kuma Turkiya na bibiyar dan wasan tsakiyar na midfielder nan, wato a Liverpool da ƙungiyar ƙwallon kafa nan ta Benfica na bibiyar wani matashin dan wasa na ƙasar Turkiya wanda aka fi sani da Orkun Korku mai shekara 23, wanda kamar yadda kuka ji wato wannan matashin dan wasa ne yana matuƙar ƙoƙari, wanda hakan ya sa Liverpool da Benfica suka fara bibiyar sa, wanda dan wasa ne mai matuƙar hazaka kuma dan wasa ne da ke buga tsakiya mai suna wato Orkun Koku, wanda ake ganin cewa tsakanin Benfica da Liverpool da duka suna ta wato rige-rige ne cikin su, don kowace ƙungiya tana buƙatar wannan dan wasa, wanda kuma kamar yadda kuka sani dan wasa ne da ake ganin cewa yana da ƙarancin shekaru, shekara 23, yana da mamora. Hakan ya sa ƙungiyar ƙwallon kafan ta Benfica da Liverpool dukan suke ta gogayya na ganin cewa wato ɗaya daga ciki ta samu nasarar ɗaukar ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Turkiya. A labarinmu da ya zo mana na gaba kuwa, wato ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta Arsenal ta ƙi amincewa da tayin ɗan wasan ta ɗan asalin ƙasar Brazil da ake mata, wanda take ganin cewa to har yanzu tana buƙatar ɗan wasan wanda aka fi sani da Gabriel Jesus. Yanzu dai ta ƙi amincewa da tayin da ake mata, wanda ana ganin cewa kuɗin ne mata kaɗan, wato idan aka mika kuɗaɗen da suka wato suka kai, Arsenal kan iya haƙura da wannan ɗan wasa, wanda take ganin cewa yana ɗaya daga cikin jerin 'yan wasan da za ta iya raba gari da su a zuwa ƙarshen kakar wasa mai zuwa, a ƙarshen kakar wasa ta bana. Kuma za mu ci gaba da bibiyar labarin domin ci gaba da sanar ku yadda take kasancewa. Idan muka duba labarin da ya zo mana na ƙarshe kuwa, Manchester United na sha'awar ɗan wasan wato Sporting mai shekara 17 kuma ɗan asalin ƙasar Portugal mai suna Giovanni Gunda, wanda shi ma ana ganin cewa wato Giovanni Gunda dai dan wasa ne da yake da ƙoƙari, duk da cewa yana da ƙarancin shekaru, shekara 17. Hakan ya sa Manchester United ta fara bibiyan dan wasan, wanda a yanzu yake taka leda a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting, wanda kuma ana ganin cewa wato abu mai kamar wuya ne wato da zai hana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United kasa wato mallaka wani dan wasa mai suna Giovanni Gunda, wanda yanzu dai wato United ita ce ƙungiya kaɗai da take buƙatar sa, wadda ta nuna sha'awarta akan dan wasan. Labarin da ya zo mana na ƙarshe kenan masu kallon mu daga nan tashar ta Kaftan TV Hausa, wanda kuma yana ɗaya daga cikin labaran da suka shafi kasuwar musayar 'yan wasa, wanda a turanci ake kira da transfer window, wanda kamar yadda kuka sani masu kallon mu, ana gab da shiga watan Janairun sabuwar shekara, wanda lokacin ne za a ƙara buɗe kasuwar domin ƙara baiwa ƙungiyoyi damar ƙara kawo sababbin 'yan wasa a ciki. Yanzu kuma idan muka duba wasan da aka buga a ranar Litinin, musamman a wasanmu na nan gida Najeriya, za ku cewa Kwara United sun tashi 1-1 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enugu Rangers, yayin da Lobi Stars ta doke Bayelsa United da ci 2-1. Idan muka duba La Liga kuwa, Mallorca da Athletic Club sun tashi 0-0 a ranar Litinin, yayin da kuma a gasar nan ta wato Championship ta ƙasar Ingila, wato Blackpool sun tashi 2-2 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa nan ta Wigan Athletic. A gasar nan ta Super League ta ƙasar Turkiya kuwa, Istanbul Basaksehir sun tashi wato 1-1 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa nan ta Eyüpspor, yayin da Galatasaray ta samu nasarar doke Besiktas da ci 2-1.
Idan kuma muka duba wasannin da aka buga na Kings Cup na ƙasar Saudiya, wato Al Riyadh sun sha kashi a hannun Al Shabab da ci 2-0, yayin da Al Ittihad suka doke Al Jadal da ci 2-0. Al Wehda sun sha kashi a hannun Al Qadisiyah da ci 2-1. Idan muka duba jiya, wato ranar Talata kenan, an buga wasu wasanni musamman a gasar ta Serie A, yayin da Cagliari suka sha kashi a hannun Bologna da ci 2-0. Lecce kuwa sun doke Hellas Verona da ci 1-0, yayin da AC Milan suka sha kashi a hannun Napoli da ci 2-0 a gasar ta Serie A. A wato kofin na FA Cup kuwa, wato Southampton sun doke Stoke City da ci 3-2, yayin da Brentford suka tashi 1-1 da Sheffield Wednesday, sai a bugun penalty wato Brentford sun yi nasara a wasan. Idan muka duba kofin na DFB Cup a round 2 na ƙasar Germany kuwa, wato Augsburg sun doke Schalke 04 da ci 3-0. Bayer Leverkusen sun doke wata ƙungiya da ake yi wa lakabi da Elversberg, yayin da Kickers wato Offenbach suka sha kashi a hannun a Karlsruher SC da ci 2-0, yayin da RB Leipzig suka doke St. Pauli da ci 4-2. FC Cologne kuwa sun doke ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta Holstein Kiel, yayin da wato a Jahn Bok wato sun doke ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta Greuther, yayin da Stuttgart kuwa suka doke ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta Kaiserslautern da ci 2-1. Wolfsburg kuwa sun samu nasarar doke Borussia Dortmund da ci 1-0. Wayannan wasanni kenan da aka buga a ranar Talata jiya kenan. Idan muka duba yau kuwa da take ranar Laraba, a gasar nan ta Serie A, Empoli za su buga da Inter Milan, yayin da Venezia za su kara da Udinese, Atalanta za su kara da Monza, yayin da Juventus za su kara da ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta Parma. Idan muka duba kofin da na FA Cup kuwa, akwai wasa tsakanin Brighton da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, Aston Villa za su kara da Crystal Palace, Manchester United za su kara da Leicester City, yayin da Newcastle za su kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, Preston North End da Arsenal. Tottenham Hotspur za su kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City duka a daren yau. Idan muka duba wato har yanzu DFB Cup din na ƙasar Germany, wato Eintracht Frankfurt za su kara da Borussia Mönchengladbach, Freiburg za su kara da Hamburger, yayin da Hertha Berlin za su kara da ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta FC Heidenheim. A Paderborn za su kara da Werder Bremen, Arminia Bielefeld za su kara da Union Berlin, yayin da ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta Dynamo Dresden za su kara da Darmstadt, Hoffenheim za su kara da FC Nürnberg, yayin da Mainz za su kara da ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta Bayern Munich duka a yau. A gasar nan ta ƙasar Netherlands kuwa, Feyenoord za su kara da ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta Ajax. Duka wasannin da za a buga a yau kenan. Idan muka duba gobe da take ranar Alhamis kuwa, akwai wasannin da za a buga musamman a Serie A. Genoa za su kara da Fiorentina gobe, Como za su kara da Lazio, yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa nan ta AS Roma za su kara da ƙungiyar ƙwallon kafa nan ta Torino duka a gobe. Wayannan wasanni kenan za a buga a gobe, wanda ranar Juma'a ma akwai wasannin da za a buga musamman a ranar Juma'a. Akwai wasa na FA Cup tsakanin Notts County da Alfredo Town, yayin da Tamworth za su kara da Huddersfield Town, yayin da a La Liga kuwa Deportivo Alaves za su kara da Mallorca. A Bundesliga kuwa, Bayer Leverkusen za su kara da Stuttgart, sai AS Monaco a Ligue 1 za su kara da Angers, Lille da Lyon, wanda kuma a Championship wato akwai wasa tsakanin Luton Town da West Brom Albion. Wayannan wasanni kenan da za a
Kuma dalla an gaida Abdulbasit Haruna da labarun wasanni. Da haka ne kuma muka kawo ƙarshen labarun, sai dai tun da farko kun ji cewar muna kira ga gwamnatin tarayya ta ayyana dokar ta ɓaci kan lantarki, in ji ƙungiyar Tuntuɓa ta Arewacin Najeriya. Za mu janye yajin aiki ne kawai idan an biya mu kuɗaɗenmu, in ji ƙungiyar Sasanu. Shugaba Biden ya tattauna da Tinubu kan buƙatar sakin ma'aikacin Binance. 'Yan sanda a Kano sun kama kasurgumin ɗan daba Gundura. Aƙalla mutum miliyan 25 suke fama da yunwa a Sudan.
Yaƙin Isra'ila na ci gaba da dannawa kudancin Lebanon. To a daidai wannan lokaci kuma muka so ƙarshen wannan labaru. A madadin editan da ya tace labarun, Yahaya Hassan Iyatawa, ni Aliyu Muhammad ke cewa mu kwana lafiya.